Kake jin baƙin ciki, kake ƙyashi? Dana zan tambaye mu, a tunaninka meye ne kake ganin Allah ya halitta wanda yake neman ka da gudu kullum? Kullum sai ya neme ka da gudu, abun gudun masifa yake neman ka da shi. Na wa ya ce mutuwa? Mutuwa dai tana ziyartar kowa a wuni sau 100. Kullum mutuwa ya ta zo ta ziyarce ka sau 100. A ɗauke ka a ce mata a da saura, sai ta zo sau 100 mutuwa. An gane? Sau nawa? Sau 100. Amma ka dai ka duba cikin Sahih Bukhari a nan hadisi na 3551, nan hadisi na 3551 na ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arrizqu ashaddu talaban lil abdi min ajlihi. Arrizqu ashaddu talaban lil abdi min ajlihi. Arziki yana neman bawa a wuni fiye da mutuwarsa. Mutuwa sau nawa take zuwa ta ziyarce ka? To yanzu arzikinka kuma sau nawa zai zo kenan? Sau 200. Sau nawa zai zo yana neman ka? Arzikinka fa da gudu yake binka. That is why idan kuka haɗu karabkaciya sai ka ji an ce kai wani yanzu yanzu yayi kuɗi. Haka ne? Wani ya saita? A'a, arzikin damu ya ta binsa, yana ba wa kansa wahala, yayi can ya buga. Wani fa yanzu yana sana'a bakwai amma ba shi da 70,000, ba sana'a tara masa 10,000. Haka ne? Ba a gaggawa da rayuwa, yan uwa. In ka ga Allah ya kawo mutum wani matsayi, ka yi addu'an kai ma Allah ya kai ka ko ya wutar da kai, ba kai ta kyashin Allah ya sa ya rasa wannan ba. Allah ya ce kuma mataki na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, saboda ciyarwar da mazaje suke yi akan mata. Da mace da namiji wa yake ciyar da wani? Ya halatta mace ta ciyar da mijinta? Tambayan halacci ake yi. Ya halatta mata ta ciyar da mijinta? Ya halatta. Haka ne? Ai to the extent degree ma ya halatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya auri na Khadija, wa ke ciyar da wani a cikin su? Ita ke ciyar da manzon Allah. Komi ta ɗauke wa annabi sallallahu alaihi wasallam na Khadija. Kuma annabi ba ya zanna ba ne fa, dan kasuwa ne. Ka sani annabi ba ci ma zaune ba ne. Babu wani annabin Allah guda ɗaya a duniya ci ma zaune, babu shi. Duk wani annabi da ka sani a duniya yana sana'a. Kar ka zanna ka ce kai ka zama me ma'anan KJK ne ma da Hausa? Yana da meaning ai. KJK, wai kafar ka jarinka ko? Kar ka yadda ka zama kana matashi. To don haka Allah ya ce fasalihatu, su mata salihai, qanitatun, masu kaskantar da kansu ga Allah, hafizatun lil ghaibi, ko masu kiyaye mazajensu ne idan ba sa nan. Hafizatun lil ghaibi a nan shine mata ta gari, shine wanda in ka fita ka barta ba za ta receiving calling din kowa ba, ba za ta yi WhatsApp da kowa ba, ba za ta yi Telegram da kowa ba, ba za ta yi Instagram da kowa ba, ba za ta yi Facebook da kowa ba, sai kai kaɗai mijinta. Yanzu a mata 10 kafin ka samu macen da ba ta chatting da maza online, a mata 10 matan aure kafin ka ciro uku ya ka sha wahala. Wallahi idan ba ta yi a private, tana yi a group, tana TikTok. Kaga wani har me suna abin da ake saya masa datan nan ne kan Malaminu rauta ga can, wani har shi zai saya a gidansa ya ajiye, duk wata yana swap wa matansa su dinka hawa online. Tun yaushe aka sace zuciyar matarka kana nan a gida? Online an sace zuciyarta gaba ɗaya. To ba don haka Allah ya baka arziki ko ya ce ka zo ka ajiye mace ba. Kuma hafizatu lil ghaibi ma hafizallah, dangane da abin da Allah ya ce a kiyaye, tana iya kokarinta. Wannan dalilin yasa irin su matan idan ka gansu a layi, ka yadda ka ce wacce yar iska ce, duba ta shegiya ko duba ta kaza. Wallahi Allah ya ce in ka zo lahira sai mun sa mala'iku sun maka bulala 80 80. Mace ba gele ba ne yake nuna cewa yar iska ce ba. Wata mace lufayanta ya kai tuku ɗaya yana jan ƙasa, tana sa niƙabi, tana sa safa a hannunta, amma runs da take yi ko mai tafiya ba gele ba ta wannan. Wasu fa sun zata wai sutura ne imani. Lalle ko in ka rayu a Port Harcourt ko Lagos Nan Egypt, ka je Egypt nan, lufaya yana haɗuwa da mata ne a masallaci. Idan ka ga wata